To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda a kullum muke walƙabi da wasa mai kama da faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan dambe da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar dambe, daga kan ƙananan 'yan dambe har kan masu tashe, har kan makaɗa, har kan 'yan kallo. Wannan rana ta a Litinin wanda ya daidai da 23 ga watan 12 shekara ta 2024, ga mu tare da autan auta na ɗan Bunza, ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Autan auta ko?
Gaskiya na autan autan ɗan Bunza.
To autan autan ɗan Bunza, kafin mu tsunduma cikin wannan shirin, ka san wannan shiri ne, wannan kujerar a ƙa'ida kuma a al'ada ta fira jarumi yake zama a cikin ta, amma kuma ni na san dai tun ma kafin in zo kanka na san kai jarumi ne.
Gaskiya ne.
To ka kalli 'yan kallo masoya kudu, arewa da gurmaɗa, ka miƙa musu gaisuwa su san cewa da autan autan ɗan Bunza muke tare.
To assalamu alaikum 'yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa, kowa ina mai gaisuwa da fatan alkhairi, bawan kowa ta cikin ƙoshin lafiya. Fatan yau safiyar nan ta Litinin kowa na cikin ƙoshin lafiya, na cikin farin ciki.
To masu kallo, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in, zan fara da arewatawa. Arewatawa, kun san na in ina zuwa wannan zauren, wannan kujerar, ban taɓa rantsuwa ba. To wallahi zan ce muku wallahi wallahi tallahi kun samu gwani. Domin wannan yaron autan auta kila ba ku san shi ba ne, amma sannu a hankali za ku san shi. Idan kuka yi sake katsam za ku ji shi a wani waje. Ni ba zan ambaci suna ba dai, amma idan kuka yi sake katsam za ku ji shi a wani waje. Kuma wallahi yaro ne wanda yake fidda ku kunya. Bara in fara da Alhaji Aliyu Mai Zinare. Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada, kana daga cikin wanda suke ba da gudunmawa 100% a wannan harka ta ɓangaren Jamus. Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzu, kai ne shugaban Jamawa. Alhaji Baba Katikan ma Balwa, kana cikin wato jigo a harkar dan ɓangaren Jamus. Da manya-manyan arewata wanda ba zan iya lissafo su duka ɗaya bayan ɗaya ba. Wannan yaro autan autan ɗan Bunza yana buƙatar taimako. In nace taimako ba ina nufin wai a'a na kuɗi, na kuɗi ma a'a ba an ce ba a so ba ne, a'a taimako na addu'a.
Gaskiya ne.
Yana buƙatar taimako na addu'ar ku, domin wallahi tallahi wannan yaron ɗan wai autan auta, wai watan kamar nawa baka faɗi ba ne?
Ni gaskiya rabona ne dan faɗi tun Gaskiya rabona ni da in faɗi gaskiya.
Ka ɗaga murya.
Ni gaskiya na tun a wacan jamgar da na je Babura Jigawa. To can na je mun yi dambe da wani shagon autan kudawa. Na je na zame na faɗi. Ranar to shine gaskiya, sai kuma na dawo nan gidan a lokacin. Na zo na ɗan fara buge-buge, sai wannan bagon biyun ya zo. Sai muna dambe da shi, mun yi turmin farko ba kisa, mun dawo turmi na biyu. Mun yi naushi dai, mun yi rataya. Mun zo fita kawai ya tuge ne na nuna na kari ya dafa ƙasa. Sai aka ba da kisa. To da kan ba kisa ba ne ba ma, kawai dai na ƙyale shi na ce a ba da kisa.
Ka ce a zagaya da shi.
Eh, ba komai.
To autan auta, kana dambe, kuma da gaskiya kowa ya san kana dambe. Kuma a harkar nan ta dambe arewatawa ila sanin ka ne ba su yi ba sosai, domin gaskiya ni da a yanda nake kallon dambanka, na tattauna da garkwancin da kwanaki, ya ce wallahi na rantse da Allah, ya ce yaron nan ɗan damba ne.
A asali na ni ba kude ne.
A ke kai ba kude ne asalinka?
Asali na ba kude ne.
Allah.
Wallahi autan ɗan Hausa ne ni tun a Kano.
To.
A lokacin. Eh, ɗan Liti yana sassamun ma damben kuɗi ma lokacin tun ina ɗan ƙarami dai. Ban girma haka ba ana samun.
Akwai autan ɗan Hausa ne kai?
Eh.
Ɗan Hausa wannan wanda ya bar arewa.
Eh, shi Eh, autan ɗan Hausa ne ni a Kano.
Wanda ya bar kudu kai. Eh, to kai ɗan ina ne ne?
Ɗan Kano ne, Rijiyar Lemo.
Ɗan Rijiyar Lemo ne? A Rijiyar Lemo kuma gidan arewatawa ne ai.
Eh, ni ɗan to a lokacin ni ba a Rijiyar Lemo na fara ba, a Kano na fara damba ba.
Eh, a ina ka fara dambe?
A Zaria. A lokacin kawai dai wani yaro ne ya zo ya ce mun ai shi ɗan damba ne, shi ya ce mun mu tafi Zaria yawon dambe. Na ce mai to ni ma lokacin ina son yin damben a rayuwata. Ina zuwa in samo ƴan yana cikin kasuwa in sako aljihu, da an tashi daga dambe sai mu zo filin dambe mu ɗaura hannun mu ta yin dambe na wasa. To damben yana shiga raina haka, har wasu yaran ƴan damben ma in aka tashi su zo mu ta yin damben da su. Su yaran ƴan dambe ne suna dambe, mu kuma ba dambe muke ba, amma akan ma kuma musu muke yi. Sai yaron ya ce in zo mu tafi, sai muka tafi da yaron. Muna zuwa can dambe na farko wanda na fara yi, na dambe da Fafa, wani Fafa shagon Mai Takwasara. Muka yi dambe da shi ba kisa lokacin.
Amma ya mun haƙarƙari dai lokacin an na fita, sai dai kawai ma ɗan Hausa ya ce ma kawai in dawo. Menene muka dawo muka yi dambe da shi ma, na gugguma mai ma ya fita ya dawowa. Sai muka dawo muka dinga yin dambe da Shaƙen Mai Takwasara. Mun yi dambe da Shaƙi a lokacin a Zaria ta fi so 20 ba kisa ne. Allah dai bai dai ta kisa ba, don lokacin yadda ne wajen wata 6 a Zaria ina yin dambe sosai.
Baka faɗi ba?
Eh, ban faɗi ba. Sannan na dawo gida, da na dawo gida sai aka hana ni yin dambe. Sai na daina yin dambe sai da a shekara ta ƙare aka shiga azumi. Aka gama azumi ya muka ƙara tashi dai muka ƙara tafiya Zaria. Ana gama azumin nan muka tafi Zaria, can ma na je na dinga yin dambe dai yadda ne shekara ni biyu ma ina yin dambe, gaskiya ban faɗi ba.
Shekara 2?
Eh, ban faɗi ba gaskiya, farkon fara dambe na ma. Sai nan sannan na zo Kano. Tun ina ɓoyewa lokacin in na akwai wata ɗakin mu Safiya Fage.
Eh, na san Safiya Fage.
Eh, muna riƙe mata fiyota lokacin duk da abin mu shigo gidan dambe. In na shigo gidan damben sai in ajiye fiyotan a ƙasan benci, in je in tuɓe, in je in yi dambe, in zo in ɗauki fiyotan kuma in je in saida mata. Duk dai idan a dinga bari na ba a bari na lokacin ko kuɗin abinci ba a bani saboda ba a sanni ba. Amma kuma ina yin dambe sai ɗan Liti rana ɗaya shigo lokacin sai ya ga muna yin dambe, ni da wani yaro, sai ya sa mana kuɗi. Na buge yaron. Da na buge yaron washe gari yana dawowa sai ya haɗa ya sa aka haɗa mu lokacin Baba Labaran ne a Kano, ya sa aka haɗa mu ni da Kaddara. Muka yi dambe.
Kaddara watan ɗan banza.
Eh, muka yi dambe da Kaddara lokacin ba kisa. Sannan dai to muna yin da ina yin dambe dai sosai, amma dai aka ɗan fara mutane ɗan Liti in ya shigo gidan dambe sai ya sa a kira ni, ya sa mun damben kuɗi ni da wani, ko kuma irin damben nan da yake sawa na group kamar mutum takwas a Kano haka, to ni ma ana Eh, ni ma ana sa Eh, ana sa ni a ciki gaskiya.
Sai ya saka daga ciki. Saboda ganin ƙoƙarin ka. Haka ne. To Autan Auta, wai me ya da kai arewa to?
Ni Autan ɗan Munzan ne dawo da ni arewa.
To.
Da na zo nan Maraba wata shekara. Na zo na tadda su duk ga su Dogon Messi, duk layin mu ɗaya tare dai kusan muka taso da su Bahaushe, su Najib, su Sola, duk area mu ɗaya. Sai kuma na ga to ni yanzu in na ware na koma kudu to walan ma da kama. To muka na je ɗakin su Auta na zauna, wani dinga muka zauna muna ta yi fira da har lokacin dambe kawai na fito. Na ga to in na taɓa ɓangaren kudu ma na tuɓe to su ya Iya, za su kalle ni kenan.
Da abokanka duka a can arewa.
Kawai na tuɓe a arewa. Na tuɓe a arewa ko ina zuwa kunyar kudu ma an kama dambe dan tafi gurin ma ɗan kama dambe saboda lokacin da su ma binu sun sassan ni ina kudu. Su lokacin su lokacin su waye duk suna nan sun sassan ni kuma ina kudu. Sai dai in je in tuɓe in kama Gurmaɗa. In na kama Gurmaɗa
Kana jin kunyar ka je ka kama kudawa saboda cikin suka taso.
Gaskiya ne, a hankali a hankali kudawan suka wanda ba san suka fara zuwa suna kama ni. Ni ma suka fara zuwa suna kama ni ma to shine ma take takawa ni ma nake zuwa cikin kuda ni ma in je in kama dambe.
Autan Auta, kana dambe kuma kowa ya kalli damben ka ya ga kamar yadda na ce maka garkwancin da ya ce min wallahi ka iya dambe. A yayin da ya kalli damben ka ya ce wallahi wannan yaron ya iya dambe.
Gaskiya ne ni ga kuwa.
Kaga Autan Auta, na san kana da buri. Yanzu a yaran kudu da yaran arewa wa ya rage maka, da yaran gurma da kai wa ya rage maka sa'anninka wanda baka buge ba?
Ni gaskiya a sa'anni na ni dai kudu da gaskiya akwai Eh, akwai Bagon Yalan na su, to shine dai tun lokacin ina Kano dai ina buge-buge na ma a lokacin dai a yara dai ana ganin kamar ma ni ne mai ɗan lokaci dai a Kano dai tunda lokacin dai ba a social media haka dai sosai.
Kudu da gurmaɗa.
To sai ya zo Kano, ya zo Kano sai muna yin dambe da shi, mutum naushi ɗaya muka yi kawai na ji gwiwata ta dire a ƙasa. Sai nan ma na zo nan gidan nan ma muka ƙara yin dambe da shi ya ƙara buge ni, amma ni kuma na mai kisa ɗaya, amma har yanzu ina so rama wannan kisa ɗaya.
Da Buhari Shagon Yalo kenan.
Bagon Yalo ɗan Suwa, ba Shagon Yalo.
Wane ne Bagon Yalo ɗan Suru?
Wani siriri, wani wanda yake zama a Lagos yanzu yana Lagos.
Eh, na san Bagon Yalo ɗan Suru. Na san Bagon Yalo. To shine wanda kake bin sa kisa kenan, kana bin sa kisa ɗaya kenan.
Yana bi na kisa ɗaya ni wani muke da shi.
Eh, kai masa maka biyu, kai masa ɗaya.
Gaskiya.
Haka ne. To yanzu ana ganin cewa sa'anninka ɗin nan duk ba sa baka dambe.
Gaskiya ne. Wani zubin ma sai in yi wajen sati ban yi dambe ba saboda duk ba sa ban dambe, ga su a gidan amma sai su ma ƙi tuɓewa ko su ce rauni gare su, duk dai su ƙi ban dambe, amma in an haɗa su da abu sauran abokanai na dai kamar su Sola kai ga sanye kuma damba.
To yanzu Autan Auta, tunda sa'anninka sun hana ka dambe, kana ganin zaka ajiye rigar damben ne tunda baka da abokan ko kuma zaka hau sama ne?
Awa ai sama zan hau.
Sama zaka hau.
Ni yanzu dambe dambe ai ko da wani aka haɗa ni aka take ni ko da waye zan yi dambe wallahi.
Autan Auta, kana da masu gidaje.
Gaskiya ne.
Yanzu hawa saman ka taba hawa sama ko kuma baka taba hawa ba yanzu kake so ka hau?
Ni ina ka kama wasu damben, amma yawanci ne damben da nake yi a yanda nake hawa Zara, na fi yin a can irin su Babura haka. Can kuma ba a yin social media ma sosai. Yanzu bin dai su ba wuce sai yan dambe dai su ɗauka kawai a wayarsu.
Sa TikTok.
Eh, su ɗaɗɗora.
To a nan ɗin tsoro kake ji ne baka hawa saman, ko kuma dai me ya faru ne?
A'a, ba tsoro nake ji ba, ai wanda za a hawa saman ma babu. Amma in dai ni dambe kai a ba dambe ba da wanda ba zan yi dambe ba ni yanzu.
Wa kake so, wa kake buri? Yanzu Autan Auta ai an ce ya buge duk dai ƙanana ƙanana sa'annin ka canye su.
Ni da Gaskiya.
Wa kake hari yanzu?
Ni yanzu daman tun da ma ina daga muje Birnin Kebbi. Na ga wannan Buhari shagon yalan yana zuwa yana ta wani kuri, yana wani ana da kuɗin shi na cewa ba kowa. To ni da burin ma na dawo da burin sai mun yi dambe da shi, tunda ba mu taɓa dambe da shi ba.
Kana kama, ka taɓa kama shi?
Ni ban taɓa kama shi ba. Da dai muka je Katsina dai, saboda ga ɗakin muka ɗakin su da an haɗa mu kusan ɗaki ɗaya da su. To kullum za mu tashi mu ta hira tare ne a tsakar gidan dambe. Har lokacin dambe mu tashi mu tafi gidan dambe, kaga da kunya ka je ka kama mutum.
Eh, ai dambe ba ta da kunya ai.
Eh, saboda wannan ne sai isa ni dai ban kama shi ba. Amma yanzu ni ko yau ya zo gidan nan normal normal zan kama shi, za mu yi dambe da shi. Ga kuma su yan maje, kaga yan maje mamma da suka da wannan damben da suka da Autan Dan Bunza a Kano. Shi ma wannan abin yana raina har yanzu.
Yar mage, kana da burin yar mage kenan.
Har yanzu abin yana raina, damben da suka da Autan Dan Bunza a Kano. Ni wannan yan magen mako wallahi inda muka damba da shi, eh dai zuwan dambe ma ni kaga ban buge shi ba. Allah.
Yar mage yana da ɓangaren kudu kuma kana jiransa.
Gaskiya.
Yanzu a cikin manya Gurmaɗa, wane ne wanda ya ci mutuncinka ko ya ci mutuncin abokinka ko ya ci mutuncin mai gidanka, kudu da arewa, wanda yanzu Autan Auta ya taso? Dan yanzu dai guguwar Autan Auta ana ganin za ta kaɗa nan gaba.
In Allah ya yarda.
Wa Autan Auta yake hari ya cinye domin masu gidajensa, ko suna raye ko ba sa raye, san cewa an ɗauko musu fansa?
Gaskiya ne. Ni to gaskiya a wanda nake yari a manyan ma, manyan gwarmaɗoɗin ma akwai da yawa. Sabida Akwai wanda suka bubbuge Auta a gabana.
Lissafa min guda uku.
Ni tun lokacin ma ina ni asali na ba ina ba aka ba arewa na taso da dambe ba, amma ni tun ina kafin fara dambe ina supporter dambe, ni asali na ba arewa ne. In za a yi dambe da ba arewa da ko Gurmaɗa ko ba kudu, in dawo ɓangaren arewa in zauna in nutsuwa sai na ga abin da Allah ya damben nan ta ƙare aka gama.
Saboda kishi.
Eh, saboda kishi kawai. Amma tun lokacin ni in za a yi dambar kamar daga kotun da ina fi mai da hankali na akai, saboda ina ganin kamar eh ya iya damba ka. In na tsaya na ɗauko su zan ɗauki kalar damban shi.
Yau kana koyan abu a damben garkwancin da kenan?
Eh, ina koyon gaskiya wa damban garkwacin da sosai ma, saboda ko lokacin kan fara dambe ni kawai damban shi nake na fiye ma kallo. In dai za a yi damba da shi, duk yanda za a yi sai na zo gidan dambe. Gaskiya. Sannan kuma ina akwai wanda nake burin da gaskiya wanda suka yi wa Auta abu. Ina kaga ga Sha'aban ma.
Eh, Sha'aban na kudu.
Eh.
Baran Isa Kasa.
Eh, kaga ya Eh, Sha'aban Barin Isa Kasa.
Baran Isa Kasa ake cewa ko Baran Isa?
Sha'aban Isa Kasa. Kaga sun yi dambe da Autan Dan Bunza a Lagos, damban Warriors. Wannan ya buge Autan Dan Bunza.
Ya wulaƙanta Auta ke.
Ya ma wulaƙanta Auta, ai ya naushi Auta, wai Auta zai fita, wai yana niyyar ƙara Auta. Kai wannan abun har yanzu yana raina shi ma.
Wato kana burin ɗauko fansa a kansa.
In Allah yadda kuma sai ta zo da ikon Allah. Allah.
Yanzu kana ganin nan akwai 'yan shekarun da ka ba da ne ka kama shi, ko kuma a'a yanzu ko yanzu ta gara ko yanzu ta haɗa za a yi uwar watsi?
Ko yanzu ta haɗa za a yi. Ni yan damban da ake kira ma suna zuwa na suna yin damban kuɗi, in suka zo su ce ba za su yi damban ran Asabar ba, sai ran Lahadi za su je su yi dambai da safe da yamma kuma ma su ki tuɓewa. Amma ni wani zubin ma in aka ɗauko su in damban ko kudu ko Gurmaɗa suka zo nan suka damban gasa, burina ni ko in yi damba da su. To amma sai in ga sun ki tuɓewa.
A to ai tuɓe ita dambe, ai Autan Auta, ita dambe ai rashin kunya ce kamar yadda na gaya maka.
Gaskiya.
Idan mutum yana cikin riga in ka je ka kama shi, ai akwai abu asalan da 'yan dambe suke yi wanda su suke sa ɗan dambe ko yana cikin riga ya tuɓe saboda haushi.
Gaskiya.
Me yasa to ko kai ma irin tsoron tsoro ne dai?
Ha.
Ko kai ma irin kana zuwa kamun tsoro ne?
A gaskiya ni ba na tsoron wani abu, ai su 'yan tashe ne, kaga su 'yan tashe ne.
Ai daga ɗan tashe ne kai ma kake tashe.
Eh mana.
Sai ka buge ɗan tashe sannan za ka yi tashe.
Gaskiya ne, mutum ya buge ɗan tashe yake yin tashe shi ma. Amma su suna ganin ai lokaci suke yi, bala mu ba lokaci, kamar ba lokaci muke ba, su ba za su ba mu damba ba. Amma ina kakkama wasu ma da yawa, amma suna ganin ai su lokaci suke yi, su ba za su ba mu.
Yanzu Autan Auta za mu saka maka ido, idanuwan kyamaran mu yana kanka, za mu ga yadda za ta kwana ta ƙare, yadda za a yi uwar watsi. Za ka je ka fara hawa irin waɗannan ko kuma kamun tsoro tsoro za ka dinga yi kai ma. Masu kallo, na san kamar yadda na gaya muku, Autan Ɗan Bunza ɗan dan tun da kuka ji na ce mai ƙoƙari ne, to wallahi mai ƙoƙari ne. Ni dai a zuwa na gidan nan gaskiya na ga faɗo wannan yaron bai wuce sau uku ba.
Kai ni a zuwa na ma kai ban ga faduwarsa ma sau uku, na ga faduwarsa bai wuce sau ɗaya ko sau biyu ba. Kuma gaskiya kamar yadda na gaya muku, jamawa kuna yin sake, wallahi za ku tsince shi a wani wajen, saboda wallahi yaro ne mai dambe. Tunda ku ji na ce wallahi. Mu kuma al'adar mu, mu 'yan jarida, duk inda muka ga ɗan wasa ya taso, daga ɓangaren kudu yake ko daga ɓangaren gurmaɗa yake ko kuma daga cikin arewatawa ya fito, to za mu yi ƙoƙari mu ga mun tada sunansa, domin a kullum muna son 'yan tashan ya zama suna ƙaruwa ba raguwa suke ba. Idan 'yan tashan kullum suna tashi, to kullum damban ƙara ɗaguwa yake. Don haka wannan yaro a arewatawa, ku taya shi da addu'o'inku da kuma duk abin da kuke gani za ku iya yi na ƙara masa ƙarfin gwiwa, na ƙara masa ƙarfi. Ku yi. Alhaji Aliyu Mai Zinare, za ka ji ina yawan ambata sunanka saboda na san gaskiya kana bakin ƙoƙari a harkar nan ta dambe. Alhaji Aliyu Mai Zinare Gwagwalada, Alhaji Gambo Baba na 'yan kuzu, kana bakin ƙoƙarinka. Alhaji Baba Katikan Mabalwa, kana bakin ƙoƙarinka. Akwai da yawa wanda suke taimako irin su Alhaji Babangida Sarki da ke birnin Kebbi, duka kuna bakin ƙoƙarinku. Akwai da yawa waɗanda ban iya saboda ba rubuta ne ba, na san amman jama'a da yawa akwai wanda gaskiya suke ƙoƙari. Ɓangaren Gurmaɗa kuma akwai su Alhaji Kashi Ankari, na san ɗan wasa ko ba da ba kuna bakin ƙoƙari kun taimaka masa saboda wasan ya ci gaba. Irin su Alhaji Tanko, daraktan magina, wanda kai ma na san kana bakin ƙoƙarin ka, Alhaji Aminu Mai Unguwa, baban farfaganda. To wannan yaron fa in ka sake zai muku aika aika. Dan haka Alhaji Aminu Mai Unguwa kuma na san kuna bakin ƙoƙarin ku wajen taimaka 'yan wasa ko da ba daga ɓangaren ku suke ba. To wannan yaro gaskiya maganar Allah yana dambe. Ni dai kamar yadda na ga tun da na zo gidan nan ban ga faduwar sa ya kai so biyu ba. Dan haka masu kallo, wannan shiri namu zai dinga ɗauko 'yan wasa wanda suke ƙasa, wanda suke niyyar tasowa, zai dinga fira da su domin sunansu su ma ya ɗagu, domin wasan ya ci gaba. Cikin ɓangaren Gurma da kudu da kuma arewatawa ɗin, ko ina za mu ɗauko ɗan wasa in muka yana bakin ƙoƙarinsa. Autan Auta, ka ambatan mun Yar Magi kudu, ka ambatan mun Sha'aban a ɓangaren kudu, ka ambatan mun Shagon Yalo a Gurmaɗa.
Gaskiya. Sha'awa. Gaskiya ne.
To wasu su biyu da mu kake hari a Gurmaɗa, mutum ɗaya kake hari?
A'a, ba shi kaɗai nake hari ba.
Ambato mun wani kila zai ji ya zo nan gidan saboda kai.
Akwai wanda nake hari da yawa. Akwai wanda nake hari da yawa.
Lissafa mun guda uku.
To kaga dai in lissafo ma, kaga ni a kudu kaga Dogon Sharif da mai kwanan na buge Ramadan. To ni wannan daman shi ma tun da ya buge Ramadan har yana wani kuri yana zuwa Jos, shi ai yana yi kuri ya buge Ramadan, ya buge Ramadan. Wannan mace mai ciki ma ta fi shi.
Ka kirawo shi, ka kira sunansa, ka ce ya zo.
Dogon Sharif, Dogon Sharif, wannan mace mai ciki ma ta fi shi. Wannan ko ni Eh, ni ya zai in ma bai zo ma nan din ba.
Dogon Sharif. Zaka bi shi inda yake.
An inda yake zan bi shi, zai same shi mai dan da shi. Wannan Dogon Sharif ɗin da kake gani.
Dogon Sharif na kudu.
Eh.
To Gurmaɗa fa?
Gurmaɗa, to ni Gurmaɗa, to Gurmaɗa wanda suke bubbuge a wuta yawanci suna zaman Kano ne, amma a Gurmaɗa kuma akwai autan na Aisha. Kaga akwai autan na Aisha, shi ma wannan ya buge auta, ina ta kama shi, na ga kama shi a gidan.
Ya iya baka dambe?
Eh, na ga kama shi, ba labaran ma sun haɗa mu da yawa, ya ƙi ban dambe, ya ƙi ban dambe.
To ko yana ganin kai yaro ne.
To ni dan ba ai ba ta yaro, wanda ya faɗi da shi ne yaro za a ce ko shi ne mai wale. To ni dan ba ta da yaro, na kakkama shi aka suna ya ƙi ban dambe, na yi ya ƙi ban dambe. Sai kuma ko kuma shi ma da ya buge auta dan Warriors, tun ya kan ya buge auta ni mun yi dambe da shi dama tun lokacin ƙarfi na bai kawo, kusan shekara ma 2 kenan.
Kun yi dambe da shi ba kisa?
Mun yi dambe da shi a nan gidan, ya buge ni lokacin ga ko kuma to kuma har yanzu daman ina da fansa ta akan shi, ina so in rama.
Kuma ya iya baka damban?
Eh, ina so in rama. Kuma sannan gashi ya zo ya buge autan dan Warriors, kuma ni na kakkama shi, ya ƙi ban dambe. Kaga ya ƙi yadda ƙara maimaita damban, amma kuma shi ko yanzu shi ma dawo gidan nan shi ma za mu yi dambe da shi.
Autan Auta, a dambe kudu, arewa da kuma Gurmaɗa, kamar wa kake so ka zama a harkar dambe? Kamar wa ake so a ce yau Autan Ɗan Bunza ya zama kamar shi a dambe?
Ni gaskiya wanda nake kwaikwayo, in dai a wajen biyayya ne da zaman iya zama da mutane, ina son koyi halin Autan Ɗan Munza, saboda a dinga cewa ina da biyayya, ina me da bana faɗa da mutane. To ina so gaskiya saboda na yi In dai a damba ne kuma ni gaskiya
To a dambe fa? Kudu kakka yi ɓangare kudu, arewa da Gurma, duk wanda ka san cewa kakka ce wannan ba ɓangaren ka ba ne, in dai yana burge ka san ya iya dambe, to ka ambaci sunansa saboda ka ce shi kake koyi, kake so ka zama kamar shi.
Ni gaskiya ni Gaskiya ne, komai dan ba ƙarya bace.
Domin ita dambe ba ƙarya bace.
Ni gaskiya dan banga kuwa tun da gaskiya ni in dai a damba ne, in tsaya in kalli dambe an taka dambe an yi dambe serious, gaskiya ni damben shi ya fi burge ni. In dai Eh, ina so in zama kamar Garkuwan Cindo.
Kana so ka zama kamar Garkuwan
Ni damben shi gaskiya fi burge ni.
To masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa ta mu kenan da Autan Auta na Ɗan Banza, ɗan dambe wanda ya taso yanzu daga ɓangaren Jamus, wanda muke fata ya kai sunan da duk kuke so a Jamawa ya kai. Na ce muku dai kuna wasa, kuna wasa, wallahi za ku ji shi a wani wajen, domin wannan yaron wallahi ya taso. Da haka masu kallo, muna tare da ku, muna bibiyar ku, kuma na san kuna bibiyar mu. Da haka ku kasance tare da mu a wani shirin wanda ba na kamar yadda muka muku alƙawari, za mu tabbin Autan Auta, mu dinga kawo muku wasanninsa domin sunansa ya ɗagu a kowane lokaci. Masu kallo, kamar yadda kuka sani, ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, mai tashar Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Sai wanda ya shirya tsaf ya kawo muku wannan bidiyo, ya nutsu ya kawo muku wannan bidiyo a saice a tsare, shine Bigi Yusuf, mai tashar Dambe Sport. Na haka masu kallo, muna tare da ku a kowane lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.